Na ga ta kaina, babi na 46. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murja kuwa har wani turus ta yi don baƙin ciki, don tana da bala'in rowa. Ko wani ne ma ya zo daga gidansu, haka zai ƙaraci zamansa ya tafi ba tare da ta masa tayin abinci ba. Ko kuwa tana cikin girkin ka zo, za ta iya gwammacewa ta zauna da yunwa har sai ka tafi. Da ƙyar ta safi fuskarta, ta tsugunna daga bakin ƙofa ta hau gaida Nasir cikin fara'a. Nasir kuwa ya ɗago ya amsa cikin sakin fuska, yana ɗan karantar yanayin Murja a fuska. Dai kamar babu ruwanta, za ta yi sauƙin kai. Hakan ne ya sa ya ɗan ji sanyi a ransa. Bayan sun gama gaisawa, ta koma ciki, ta laɓe a jikin labule tana kallon Zahira da Nadiya da ke ta zabga loma, sabida yunwar da suke ji. Dan yunifom kawai suka cire, Hajara ta ɗora musu talla. Bata bari sun ci abinci da Nasir ya ɓoye musu a ɗaki ba. Dan waje na musamman Nasir yake ɓoye musu abinci a ɗakin da iya su Zahiran ne kawai za su san abincin ne a wajen, sabida kar ma Hajara ko Safiya su zo ɗakin su ɗauke. Kamar ta fashe don baƙin ciki. Shi kuwa Nasir tura abincin da Tijjani ya ijiye daga gabansa yayi. Ya gyara murya ya ɗan fara bawa Tijjani labarin duk halin da yake ciki, da tafiyar da Na'ima ta yi sabida masifar mahaifiyarsu, da yanda ita ma Safiya take cin zalin yaransa, har zuwa kan tallan da mahaifiyarsu take ɗora wa yaransa da yasa ya zarto gidansa da su. Tijjani shi ma labarin irin zaman da suka yi da ita ya bashi. A ƙarshe da wallahi na ga ba zan iya ba, na ce su tafi, don wallahi ba zan iya jure abin da kake iya jurewa ba. Umma a madadin ta rinƙa riƙe girmanta tana kwantar mana da hankali sabida halin da muka tsinci kanmu na babu, wanda duk ita ta jawo mana fa. Hakan bai ishe ta ba, sai ta ɗaga mana hankali. Ba irin surutan da bata yi min akan na rabu da Murja ba. Daga auren mu fa ni ban taɓa ganin mai irin halin Umma ba. Wallahi ita kuma shegiya Safiya, a madadin ta rinƙa gaya mata gaskiya, shine take tunzura ta. Ka min daidai da ka hana ta ɗora wa su Zahira talla. Dan ni kam ba ma zan iya da ita ba. Dan da ni ne ma wallahi siyar da gidan zan yi na gudu da yarana. Ƙarfi da yaji kana zaune ƙalau da matar rufin asiri ta raba ku. To yaya, yanzu wane aiki kake yi? Ta ya za ka rinƙa aikin lebura da ke da wahala? Nawa ma kuɗin yake da zai ishe ka ka kula da yaran nan? Mai zai hana ka nemi aiki wani wajen? Ko Allah zai saka ka dace, kamar yadda ni ma Allah ya taimake ni na samu aiki a wani kamfanin robobi a Sharaɗa. Duk sati suna ba mu 2,000, ƙarshen wata kuma su biya ni 10,000. Da za ka samu irin wannan aikin, yaya, nake ga da ya fi. Ni ma wani ne ya nemo min aikin, zan masa magana idan Allah ya sa an dace. Sai kai ma ka rinƙa zuwa da wannan aikin wahalar da kake yi. Tijjani, ina neman aikin samu ne dai ban yi ba kawai. Ba zan iya ƙirga guraren da na kai takarduna ba, amma har yanzu ba a dace ba. Ya zan yi? Dole na rinƙa leburancin mu samu na abinci. Yanzu dai abin da ya sa na zo wajenka, so nake ka taimaka min don Allah, yaran nan su zauna a wajenka zuwa ɗan wani lokaci kafin na shawo kan Umma. Don wallahi bana son tallan nan. Duba ka ga Zahira ta girma, dan ma bata da girman jiki, amma kana gani ka san ta fara zama budurwa. Ta ya zan yarda a rinƙa ɗora mata talla? Zahira da Nadiya, Umma ta fi takurawa. Hakan ne ya sa na ce bari na kawo su wajenka su zauna. Ni kuma yanzu idan na koma zan nuna kamar ban san inda suke ba. Kaga idan an kwana biyu sai na zo na ɗauke su kamar an gan su ne. Ina ga hakan ne kawai zai saka Umma ta haƙura da tallan da take ɗora musu na ƙarfi da yaji. Na so Na'ima da ta tashi guduwa ta tafi da ko iya Zahira ne. Ni kuma bana son bin bayanta, sabida Na'ima ta yi haƙurin da Umma ko ni ba zan soma bin bayanta ba. Na ce ta dawo ba, gwara ta huta. Idan an kwana biyu sai na kai mata yaran. In ta ga za ta riƙe su shikenan, idan ta ga ba za ta iya ba sai mu dawo. Yaya, ba sai ka haɗa ni da Allah ba. Yaran nan ni ma 'ya'yana ne, nan ma gidansu ne. Sauran ma idan kana ganin Umma za ta takura musu, ka kawo su. Wallahi zan riƙe su. Yanzu ina cikin rufin asiri, abin da za su ci ba zai gagare ni ba, insha Allahu. Umma kuma Allah ya shirye ta. Sai dai makarantar su ne ban san ya za a yi ba. Tunda ka ce Zahira na firamare 4, haƙura za su yi na ɗan lokaci kafin komai ya warware. Zan je makarantar da kaina. Tijjani, na gode sosai da taimakonka a gare ni. Zahira da Nadiya kawai nake so su zauna a nan don su tafi matsawa.
Gobe zan ɗauko musu kayansu a ɓoye na kawo musu insha Allahu, sai dai ka taimaka min kar su zauna haka, su rinƙa zuwa islamiyya, dan na ga kamar akwai makarantun islamiyya a layin naku. Haba yaya, wallahi ba zan iya biyan ka alherin ka a gare ni ba. Insha Allahu baka da matsala. Kaya ka bar shi, zan siya musu ko da gwanjo ne, ba sai ka wahalar da kanka ba. Zan kuma saka su a islamiyya. In na samu kuɗi har bokon zan iya saka su insha Allahu. Da fatan matarka ba za ta damu ba, dan bana son na takura ta. Haba yaya, wallahi ba za ta damu ba. Ai ta ma samu 'yan tayin hira, tana da son mutane sosai. Tabɗijan. Murja ta ce bayan ta gama jin duk abin da suka ce. Ta nufi ɗakinta a fusace. Nasir kuwa ya yi ta yi wa Tijjani godiya. Ya miƙe akan zai tafi, ya kira Murja ya mata sallama. A ɗaki ya tadda Murjan tana kaɗa ƙafa, ko lura da fuskar ta bai yi ba. Ya ce ta fito su yi sallama, yayansa zai tafi. Daga hakan ya saki labulen ya yi waje. Murjan ta bi shi a baya tana ƙaƙalo fara'a. Tana fitowa ta yi ƙasa da kai tana, har za ku tafi? A uwar gida, ni kaɗai zan tafi dai. Su Zahira za su ɗan zauna su kwana biyu sabida wani ɗan dalili. Da fatan dan Allah ban takura ki ba. Haba yaya, wani irin takura? Nan ma ai gida ne, kar ka wani damu. Godiya Nasir ya yi ta yi wa Murja. Murja kuwa har da riƙe hannun Nadiya suka yi ma rakiya har waje. Sai da suka daina hango su Tijjanin da suka hau Vespa dan ya fita da shi titi. Murja ganin sun wuce ta yarfar da hannun Nadiya ta ja da baya tare da musu wani irin mugun kallo. Tana, 'yan bura uba, daga zuwan ku sabida kwaɗayi za ku hau cinye min abincin da na girka. Shegu dangin kwaɗayi, za ku ci ubanku ne. Da ni kuke maganar. Haka kawai ina zaman zamana a kwaso min gayya yaya har guda biyu. Uwarku ma ta kasa riƙe ku ta gudu. Shine ni aka raina wa wayo za a wani kawo ku wajena. Shi kuma Tijjanin zai zo ya same ni, kuma wallahi kun gama cin rabonku. Daga haka ta wuce ɗaki fu tana baƙin cikin abincin da suka ci. Sosai ta rinƙa shirya uƙubar da za ta yi wa yara da ba su ji ba ba su gani ba, wanda idan suka ji azaba da ƙafarsu za su gudu. Zahira kuwa kuka ta fara yi, Nadiya kuwa na ƙiƙƙifta ido. Zahira duk da ƙanƙantar shekarunta, gani take bayan mahaifiyarsu da mahaifinsu babu mai ƙaunarsu. Har su suna murna za su zauna a gidan Baba Tijjani da suke ganin kamar sai sun fi jin daɗin zaman a kan gidansu. Sai dai daga yanda Murja ta musu ya sa Zahira ta ji dama sun bi bayan mahaifinsu. Tijjani kuwa yana fita da Nasir bakin titi ya ɗauko duk kuɗin jikinsa ya bashi, ya ƙara masa alƙawarin idan ya samu sarari zai zo idan suka yi albashi. Godiya Nasir ya masa sosai, ya tari bus da zai je Gadon Ƙaya ya hau. Tijjani kuma ya juya ya koma gida. Murja tana jin ƙarar Vespa ta duro daga kan gado ta yi waje da su Zahira ke raɓe, ta riƙo hannunsu biyun. A daidai lokacin da Tijjani ya shigo da Vespa ya faka. Murja kuwa ta hau cewa, kaga tunda kuka tafi nake fama da su akan su shigo suka ƙi. Wannan kamar wata ƙaramar yarinya har da kukanta wai sata. Ta ƙarashe tana nuna Zahira. Kukan me kike yi Zahira? Ba kya son ki zauna da mu? Tijjani ya ce a daidai lokacin da ya ƙarasa wajensu yana riƙo hannun Zahira. Girgiza masa kai Zahira ta yi. Murja kuwa ya harare ta a fakaice. Sosai take ganin kamar Zahira munafunci ne yasa take kukan, sabida ta haɗa ta faɗa da Tijjanin. Don haka cikin falo suka shiga. Tijjani ya zauna akan kujera, ya zaunar da Nadiya a gefensa. Ya kalli Murja yana, don Allah ƙara ɗora mana wani abincin, yunwa nake ji wallahi. Wallahi na ɗazu ma da ƙyar na dafa, ko ɗanɗanawa ma ban yi ba. Kai ka ba wa yaran nan da babansu. To sai na ƙi ba su Murja? Wani irin magana kike haka? ‘'Ya'yana na ba wa abinci fa. Ke me yasa kike haka ne? Mai da an zo wajenka ka ba da abinci an ci? Gaskiya ki gyara halinki. Bari na yi sallah na shiga da kaina na dafa abincin. Daga haka ya miƙe ya shige ɗakin. Murja ta bi shi da wani irin kallo. Ta maido kallonta kan su Zahira da take ji kamar ta jawo su ta rufe su da duka. A haka ta ɗaure ta yi waje ta ɗora musu jalof ɗin taliya. Tana zagin Nasir da 'ya'yansa da take ganin sun zo sun takura mata. Taliyar kaɗan ta dafa duk da ba su da matsalar kayan abinci saboda su kaɗai ne. Murja kuwa rowa ba zai bari ma ta dafa abincin da yawa ba, ballantana har ya ragu su ba wa almajiri. A filet ta juyo musu abincin don tare suke ci.
A falo ta tarar da Tijjani da su Zahira, yana ta jan su da hira sabida su saki jikinsu, sai dariya yake ƙyalƙyalewa. Dan Nadiya sosai ta zage take masa surutu. Ita kuwa Zahira da bata da surutun murmushi kawai take yi. Murja kamar ta fashe dan baƙin ciki. Tsabar jahilci ma kishi ne ya rufe ta. Da ta ga yanda Tijjani ke ƙyalƙyala dariya, a haka ta ijiye taliya ta zauna a gefensa. Zahira ta yi saurin barin kujerar. Nadiya kuwa ko a jikinta. Ina abincin nasu Nadiya? Na ga kin zubo mana mu kaɗai. Ai na ga sun ci abinci, shi yasa ban dafa da su ba. Ga sauran can ma na kai kicin. Zahira, kin ƙoshi wai? Da sauri ta gyaɗa kai tare da sunkuyar da kanta ƙasa sabida mugun kallon da Murja ke jifanta da shi. Nadiya, ke kuma fa, kin ƙoshi? Girgiza masa kai Nadiya ta yi. Shi kuwa ya ce, to shikenan, bari mu ci gaba ɗaya. Je ki wanko hannunki. Waje Nadiya ta yi da sauri ta wanko hannunta suka fara cin abincin. Murja kuwa tusa abincin kawai take dan baƙin ciki ji take kamar ta shaƙe Nadiya. A taƙaice Tijjani da kansa ya yi wa su Zahira shimfiɗa har da kai musu bargonsa, ya musu addu'ar kwanciya bacci tare da ja musu ƙofar. Murja kuwa tsabar baƙin hali kamar ta fashe da kuka dan gani take Tijjani ɗan tattala ta da yake yi daga zuwan su Nadiya ya share ta. Rai ba daɗi haka ta kwana tana shan mugayen alwashi a ranta. Nasir kuwa sai da yayi sallar isha'i ya ƙarasa gida. A ƙofar gida ya tarar da Hajara ita da Safiya sun yi jigum-jigum, sai kalle-kalle suke. Safiya kuwa tana hango Nasir ta ɗiba da gudu ta yi ciki. Hajara kuwa duk da jikinta rawa yake sabida tsoro mai zata ce wa Nasir game da su Zahira da ba su dawo ba. A haka ta matse, yana isowa gabanta ya gaishe ta yana ƙoƙarin shiga gidan kamar bai san komai ba. Hajara kuwa kamar ta ɗora hannu a ka. Shigar Nasir da 'yan mintuna ya fito waje. Ya kalli Hajara da ta yi turus tsuru-tsuru, amma tsabar ƙarfin hali ta ɗaura fuska. Umma, ina su Zahira ne, ko kin aike su? A'a, ai kana ji, wallahi talaucin nan da muke fama da shi ne ya ishe ni, shine na nemo kuɗi na dafa abinci da suka dawo na ɗora wa Zahira da Nadiya akan su kai min bakin titi su dawo, sabida ma mu samu abincin da za mu ci da daddare. Wallahi tun 3 suka fita har yanzu ba su dawo ba. Na je titi ni da Safiya ya fi sau 5, ko mai kama da su ban gani ba. Ba inda ban duba su ba a unguwar nan, wallahi ban gansu ba. Yanzu ma haka da ka gan mu a ƙofar gida, wallahi daga neman su muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, talla kika ɗora wa Zahira da Nadiya? Kin san kuwa akwai 'yan yankan kai a garin nan kuwa? Umma, kar fa masu satar mutane ne fa suka sace min 'ya'ya. Umma, akan me zaki ɗora musu talla? Haba Umma, ke ma kin san idan na dawo ko ba yawa zan taho mana da abin da za mu ci. Irin haka nake gudu tun farko, shi yasa na ƙi bari a ɗora musu talla. Yanzu daga ina zan fara? Zan fara soma neman su Umma. Insha Allahu ba a sace su aka yi ba. Abincin 800 fa na ɗora musu da 50. Umma, ta abinci kike ko yarana? Umma, ta kuɗinki kike ko yarana? Ina miki zancen yarana ƙila sun ɓata, kina min zancen abincin 800 kika ɗora musu. A taƙaice sosai Nasir ya tashi hankalinsa kamar gaske. Bai yi bacci ba, bai bari Hajara ta yi ba. Dan ita ma sosai hankalinta ya tashi da rashin dawowar su Zahira. Tana ta baƙin cikin asarar da ta yi. Ƙasan zuciyarta kuma tana addu'a Allah ya sa ba sace su aka yi ba. Abin da suke turarawa shugaba ta bayyana kuwa sun neme shi sama da ƙasa sun rasa shi. Ballantana ta sa shugabarsu ta gano mata inda suke. A haka washegari Nasir ya bar gidan da wuri akan ya tafi neman su Nadiya. Bai damu da tsayawa ba ya ba wa su Minal abinci ba, dan ya karanci a yaran nasa ta fi son Minal, Humaira da Rahima. Har abinci tana ragewa ta ba su idan ta ci, duk da Minal na musu rashin kunya wani zubin, hakan bai saka ta wani tsane ta ba. Zahira ma ta tsane ta ne sabida bala'in kama da ta ga tana yi da Na'ima. Hankali ba a kwance ba haka Hajara ta shirya su Minal suka tafi makaranta bayan sun ci abinci. Tijjani kuwa ƙarfe 6 yake barin gida. Hakan ne yasa yana dawowa daga masallaci yayi wanka ya shirya, ya kalli Murja da ke kan sallaya yana, zan fita. Zahira da Nadiya ba su tashi daga bacci ba. Dan Allah dan Annabi ki ba su abinci su ci su ƙoshi, dan Allah na ce miki. Kar ki damu da wai dan kin bayar zai ƙare. Wallahi zan ƙara siyo wasu. Yaran nan kin ga amanar su yayana ya bani.
Don Allah ki taya ni kula da su, kin ji? Wai to mai ya kawo maganganun nan? Baka yarda da ni ba ne? Akan mai zan ƙi ba su abinci? Bana son haka wallahi. Allah ya baki haƙuri. Ba haka nake nufi ba. Bari na tafi, sai na dawo. Mai zan taho miki da shi? Ayaba kawai nake sha'awa. To shikenan, sai na dawo. To masu sauraro.